الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله. Naga aro na nunawa aya ta 46, haka ne? To alarama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Allahu akbar. Jama'a, Allah Allah ne. Sai ka saurari 'yan jaridunmu na ƙolin ƙoli al-Irshad, haka san ikon Allah ikon Allah ne. Abinda aka yi shi bara sai su samu ga kamar yanzu ake yi, kuma ga ƙwarewa Allah yana ta basu. Ga su malamai na nan. Allah dai yana nufin ciyar da addininsa gaba, shi yasa Allah ya hore maku, ya ba ku basira wadda ta fi ƙarfin a koya, sai wanda Allah ya bashi. To yanzu Alƙur'ani na karantar da mu wane ne Annabi Isa alaihi salamu, don mu ƙara sanin matsayi da daraja ta Annabi Isa alaihi salam, ko mu ƙara sanin Allah mahalicinmu da ikon da Allah tabaraka ta'ala yake da shi. Allah ba cewa za ka yi da ikon da aka ba shi ba, waye zai bai Allah iko? Ai ikon baiwa ce ta Allah, shi ikon bawa ne na Allah. Allah na sanya abin da yake so ya sanya. Ku duba abin da Alkur'ani ke faɗi mamu nan, ya ce wa yukallimun nasa fil mahadi. Shi Isa ɗan Maryam alaihi salam yana zance da mutane yana jariri. Alhaji ya ke ga in banda ikon Allah a haifi jariri yanzu a dinga hira da shi? Zai yiwu? A gunmu ba zai yiwu ba, a gurin Allah ya yiwu, kuma mai sauƙi ne, simple case. Ha? Ba gumi zai yi kan yayi ba. An haifi Annabi Isa yanzu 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 ake hira da shi. Wannan ba aya ba ce? To ka ɗauki Annabi Isa bawan Allah ne, hakan yake. Shi Annabi Isa bawa ne na Allah, ba ɗan Allah ba ne, ba mataimakin Allah ba ne. Bawa ne na Allah, cikin manya-manya manyan manyan bayi na Allah, Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam yana ciki. Daga yana jariri, ai ɗifilan yana jariri ƙabala waƙatil kalami, tun kafin lokacin zance ya zo, shi ana hira da shi. Yanzu wani cikin 'ya'yanmu wani zai ga shekaru 3 in yi magana da ƙyar ka gane, bakin a caɓe ko balle in mutumin sakaba ne, wataƙila zai shekara 5 yana magana ja. To yanzu suna magana ne da abin nan wannan gari nasu da ake cewa Zuru. To ba haka ba ne. Allah shi ya hore wa Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ya yi magana tun yana jariri. Allah ya ce wa kahala, da kuma sadda Annabi Isa ya zan gwarzo, gwarzon namiji. Lokacin da ya zama haka, Min salihin, yana daga cikin na ƙwarai. Annabi Isa na ƙwarai ne cikin na ƙwarai, annabi ne cikin annabawa, manzo ne cikin manzanni. Kai musulmi, in ba ka da wannan aƙida a zuciyarka ba, kai kafiri ne. Duk wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, kafiri ne wannan. Wanda duk ya ce Annabi Isa abokin tarayya Allah ne, to wannan ya zama kafiri. Aje Annabi Isa inda Allah ya aje shi. Kuma ba wani cikin mu maza ko wata cikin mata da zai je yana ƙababa ce da ba mu da ba iyali. Ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Annabi Isa yana da uba ne? Bai da uba. To kai mai gemu, me za ka nuna ka ce da ba ka da ba za a haihu ba? Allah mai yadda ya ga dama, Allah mai abin da yake so, Allah mai aikata abin da yake so, ya halicci Annabi Isa ba namiji. To mu ga ta ƙaryar maza suna jan gemu, ga wani jama'a na jan gemu. Ya jama'a, ku ce sai da ku Allah zai halitta? Ai kun jefa Allah kenan da gajiyawa. Kamar cewa kake yi, ai direba ko mai keke napep ba zai iya dukawa ba sai da fetur. In ba fetur sai dai ya haƙura. Kaga gajiyawa ta same shi. To Allah in zai halitta gajiyawa yake? In ba kaza Allah ba zai iya ba. Kazan da babu, waye kazan? Tambaya. In sanyi ake, waye kawo sanyin? Waye mahalicin sanyin? In zafi ake, waye kawo zafin? Waye mahalicin zafin? In mazan ne, waye halicci mazan? In matan ne, waye halicci mata? Saboda haka Allah ba sai da sinadari yake abin da yake ba. Kai ne sai an hada kaza da kaza, watakila kaza ya faru. Allah ga in yana so kun Alquran kan kaula zan ya daure nu'ara, abin da Allah yake so ya faru ya faru. In samarwa ce, da babu, yanzu a ga an samu. In rashi ne, da akwai, yanzu a ga babu. In lafiya ce, ana so a jarrabi mai lafiya da rashin lafiya, yanzu sai ya ji ba lafiya. In rashin lafiya ce ta lulluɓe shi, yanzu yana zai warke, kawai sai gaji ya barja. Ina nake jin gyaran murya? Sai matar ta leko, a waje ne ko a ce a ciki ne, ni ne. Waye mai warkarwa? Ha? Na haka musan haka, mu yadda da haka. Annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne, manzan Allah ne. Mu musulmi, kuna ji karantar wannan ta musulmi nake ba, na kafiri can ba ruwana da shi. Mu musulmi, dukkan annabawa tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi ba wanda muke ki. Duk wanda aka ambata sai ka ji mun ji alaihi salam. Da kaje mana Annabi Ayyub sai mu ji alaihi salam. Da kaje Annabi Shu'aib sai mu je muga alaihi salam. Cikin baiwa da Allah ya Annabi Shu'aib, su kansu Yahudu sun yadda Allah ya horewa Annabi Shu'aib iya magana. Shine suke jawo da shi Ermiya. Ga je Ermiya suna nufin Annabi Shu'aibu ya iya ba da amsa. Shine annabi ya yi mai suna ce khatibul anbiya'i, sifikan annabawa, Annabi Shu'aibu kenan alaihi salam. In aka je Annabi Yahaya sai mu je alaihi salam. Aka je Annabi Zakariya mu je alaihi salam. Aka je Annabi Dawud mu je alaihi salam. In aka je Annabi Suleiman mu je alaihi salam. In aka je Annabi Zakariya mu je alaihi salam. In aka je Annabi Idris mu ce alaihi salam. In aka je Annabi Musa mu ce alaihi salam. In aka je Annabi Haruna mu ce alaihi salam. In aka ce Annabi Lut mu ce alaihi salam. In aka je Annabi Alyasa mu ce alaihi salam. In aka je Annabi Isa mu ce alaihi salam. Dukkan annabawa ba wanda ake ambato mu zage shi ko mu ƙi shi ko mu gaya masa magana ta ƙarya ta batanci. Kowa alaihi salamu muke cewa.
Wannan ita ce aƙidar musulunci. Kun ji ko? To Modibbo, ci gaba. Ha? Wa mina salihin, yana daga cikin na ƙwarai. Ko kayi bacci ne? Bismillah.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Duk sadda ake gaya wa na Maryam alaihi salamu wannan magana, ta yi shiru tana ta jin abin mamaki, abin da a tarihi bai taba aukuwa ba, mace ta haihu ba namiji. Yau gaya an gaya mata ita abin zai faru gare ta. Na faɗi maku a wannan an gama da alfaharin maza, ko ba mu Allah na halitta abin da ya so. Ya zo ya yi Hawwa'u da farko tukun, ya ciro ta jikin Adamu, ba jikin wata mata ba. Su ma mata a nan an gama da alfaharinsu, sai in ba mu ai ba ya ke ko ba ki, Allah zai yi abin da ya so, ya kuma yi. Na haka da mu mazan da su matan, ko da mu ko ba mu, Allah in ya ga da Allah ya ga dama da ya halicci duniya a haka. Jama'a, mu ce da Allah alhamdulillah mana. Kun ga halitta mu da yayi, namiji ya zama uba, mace ta zama uwa, a samu an haihu wannan ƙani, wannan wa, wancan kawun wancan, wancan babban wancan, wancan abin nan mecece ake cewa, ya dukkan wancan, wancan ya gwalgwal ɗin wancan, wancan kumban wancan da shauransu. Wallahi ni'ima ce a gare mu. Ba za ku ce alhamdulillah ba? Jama'a, da Allah ya ga dama haka ya halicce mu kamar yadda ya halicci Adamu. Ina uwa ga Adamu alayhi salam? Babu. Ina uba ga Annabi Adamu alayhi salam? Babu. To da haka Allah ya yi mu, malam, hautsinin da ake a duniya yanzu da ya fi abin da kake tsammani. Allah kuwa da kisan kan ya fi haka. A kenan kun gani, halitta mu maza da mata, wane wan wane, wane sirikin wane, wane malamin wane, wane almajirin wane, ni'ima ce. Wanda aka yi mai ni'ima in na ƙwarai ne, godiya shi ke. To alhamdulillah, Allah mun gode ma. Ta ce kai ba ta yaya rabiya Ubangiji na ya kunu walidin, ɗa zai zama a gare ni? Ya za a yi haka? Ba taba ji ba ko a tarihi. Walam yamsasani bashar, wani namiji bai taba shafar jikina ba, bita zawijin da aure, ni ban taba yin aure ba, wala ghairihi ko wani auren, ni ba fasika ba, ni ba yar iska ba, ni ba karuwa ba, ni ba mutumiyar banza ba, namiji bai taba taba jikina ba. Ku lura da kalmar, ba fa bai taba tarawa da ita ta ce ba, taba jiki. Ha? Tsarkaka ta kai tsarkaka. Jama'a, ko mutsiyar namiji ko fyaɗe zai yi, ai sai ya taba jikinta. To ita taba jikin ma ba a yi ba daɗa, balantana a tara da ita. Aure goma ta yi ba. Abin ya ba da mamaki, ta ce Ubangiji ya za a yi a haka amma in haihu? Ƙala al'amur kazalik, ya ji al'amari kamar da kin kajiyar nan haka yake. Min khalqi waladin minki, daga halitta ɗa daga gare ki, bila abin, ba da uba ba. Allah ya khalqu ma sha. Ke na Maryam, ba ma hakan ba, Allah na halittawar abin da yake so ne. Ba naki ma da ke gaji ba, da kwai abubuwan da Allah kaɗai ya san iya yawansu da ya halitta kuma yake halittawa. Ke garkice abin na da wahala ne ga Allah. A ɗauko almakaci, a ɗauko wancan, a ɗauko wancan, a har hada abin nan a yi gumi.
Hannu ya yi kanta, subhanallah. Ai shi Allah idza qada amran, in yayi nufin samar da wani abu, abin da da babu yanzu zai samar da shi, ko kuma abin da yake da da kwai shi yanzu zai rasar da shi a rasa. To idza qada amran arada khalqahu, in yana nufin halitta wannan abin, shi Allah din abin da da babu yanzu yana so ya halitta, abin da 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 kwai yanzu yana so ya kashe. In haka Allah yake nufi, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa inna ma yaqul lahu, kawai sai ya faɗi ga abin. Allah na da ilimin yin wannan abin, yana da iko akan yin wannan abin, yana da nufi akan yin wannan abin. Sai ce kasance, wa yakunu, sai ta kasancewa. Ai fa huwa yakun, sai ya ta kasancewa. Ku lura da malamai a nan suka ce bai ce fa inna ma yaqulu lahu kun fakana ba. Da ya ce fakana sai ya kasance, to an gama halittarka. Amma tun da ya ce fa yakunu, ya zo da shi fi'ilin mudari, wallahi shafawa kanka kankara. Kun san na kan faɗi wannan. Allah kuwa yanzu nan Allah sai ya canza ka. Alƙur'an malamai na cewa ba a gama halittar dan adam ba sai ya mutu. Ɗazu ɗazu ga abokanai na nan da muka taho a mota, muka ga wani bawan Allah, matar shi ce ta rungumo shi, ya ɗaga ƙafa ya yi tafiya ya kasa. Muka yi ta magana a mota, muka ce to jama'a, waye mai ƙarfin zai ce ya fi a mai haka? Waye mai isuwar? Ha? Waye mai gatan? Waye mai kuɗin? Waye mai mulkin? Babu. In Allah yana so ya canza kawai ga ta ce a ku zo ku ga wane, ko dai ba shi ba ne, da a shi ne. Wani kuma ya zo ya shige yana takama ca dan Allah waye wancan, kamar wane, a shi ne. Wa'ancan motocin ba yan rakiyarsa ce. Ba a yi ba, ba a yi. Waye so, waye yadda, waye bayar? To kar ka yi alfahari, kar ka ji haushin wanda Allah ya bashi, ba shi ya bai kansa ba. Kar ka wulakantar da wanda ba ya da shi, ba shi ya hana kansa ba. Allah ne mai yin abin da yake so. Allah ka so alkhairi gare mu, Allah ka ba mu alkhairin duniya da lahira. Na'am.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allahu akbar. Allah ƙara ma albarka. Jama'a, wanda duke so ya zama musulmi da gaske, ya yi musulunci da gaske, ya saurari Alkur'ani da hadisi da fassarar malaman sunna ukun nan, in ka bi su insha Allah kana bisa hanya ta ƙwarai, ba inda za ta kai ka sai aljanna. Allah ka yi mamu wannan kyauta. To ku zo mu shiga. Wa yu'allimuhu, Allah yana sanar da shi wannan ɗanaki, bil ya'i yu'allimuhu, yana sanar da shi.
Wa ƙuri'a bin nuni, muna sanar da shi. An gane ko? Yu'allimu yana sanarwa, nu'allimu muna sanarwa. Alƙur'ani na da wani salo. In Allah zai magana akan aiki, sai ya zo da maganar bisa girmama kansa, ya ce mun yi kaza, ko za mu yi kaza, ko mu muke kaza. Amma in ya zo tauhidi, to sai kaɗaita kansa. Gaji ya ce fa iyaya fattaquni. Watakila baka gane me yasa aka yi wa no aran nan kasara ba. Akwai ya wiqaya da aka shafe. Wa iyaya fattaquni, ni ku ji tsoro na, ku yi man yadda na ce, in ji Allah. To saboda daɗin karatu sai aka shafe ya'un nan. Wa iyaya fattaqun wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Ya faɗi wannan. To dan haka ya ce a wa qura bin nuni alkitaba, muka san za mu sanar da shi alkhat, rubutu, aw fi jinsil kutubil ilahiyya, ko kuma za mu sanar da shi jinsin littafan da Allah ya saukar. Shi Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, an sanar da shi at-Taura, an sanar da shi Injila din, an ba shi labarin Alkur'ani zai zo, ya kuma faɗi. Ga yana waɗanda Allah musu baiwa yau cikin Yahudu, cikin Nasara, cikin zuwa zuwa zuwa, sai musulunta. Alƙur'an ba da ƙarfi ba, ba da bugu ba, ba da barazana ba, yadda daga Allah ya mai da kafiri musulmi. Allah ka taimaki addininka. Kuna fahimtar wannan? Wal hikima, da hukumce hukumce. Wat Taurat, za mu sanar da shi a Taura, wal Injili, da Injila. Wa yaj'alahu rasulan, Allah zai sanya shi ya zan wani manzo na musamman ila bani Isra'ila, zuwa ga 'ya'yan bawan Allah, su ne Isra'ila. In aka ce Isra'ilu, Isra bawa, abdu, ilu lahi, Abdullahi shine Annabi Yaqubu alaihi salam. Cikin sunayensa akwai wannan Isra'ilu, bawan Allah. To su Yahuza, su Yusuf, su Bunyamin, su Raubil, duk da shauransu ‘ya'yan Yaƙubun ne. To sai ake ce musu bani Isra'ila, ‘ya'yan bawan Allah. Wayo Allah, ina ma a ce ɗaya halin uba a nan, da sun ji daɗi. A matsayin zama kuma suna ƙin masoyan ubansu. Don Allah, in ɗa na ƙwarai ne wanda ya zo ya ɗinko riga ta zinariya, jamfa ta zinariya misali, wandon zinare, hula ta zinariya, rawanin zinare, agogon zinare, ya gina mai gina da zinare, ya ce ya bai babanka fi sabilillah har abada, ko a haɗu ka ce ka ci ubanka. Babana za ka yi wani inda ya ɗan ƙwarai ne ya yi haka, ai yana hango wanda yi wa babansa haka, zai tafi na assalamu alaikum, ala saka ma da alkhairi. To yanzu dan Allah, daidai ne bani Isra'ila su zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Daidai ne su zagi Annabi Musa? Daidai ne su zagi Annabi Yahaya? Daidai ne su zagi wani annabi cikin annabawa? Dukan annabawa iyayensu. Allah ƙara mana imani. Na'am, ai fi saba aw ba'da al-bulugh, yana ɗan ƙarami za mu sanar da shi waɗannan ilmumuka, ko kuma sai bayan ya balaga. Fana faka Jibril, sai Jibril ya yi busa fu fi jaibi dir'iha. A misali kamar nan, kaga ai ga rigar saman nan da ake cewa babbar riga ko ga ta ciki, to sai aka da Jibril alaihi salam ya yi haka, shi kenan sai ciki Fahamalat, sai ta ɗau ciki. Wa kana min amriha, ya kasance daga al'amarin na Maryam, ma zikira, abin da an ka ambata, fi surati Maryam, a cikin surati Maryam. Falamma ba'athahu Allah ila bani Isra'ila, lokacin da Allah ya aiko annabi Isa alayhi salam zuwa ga bani Isra'ila, qala lahum, sai annabi Isa ya ce da bani Isra'ila, annabi anni, cewa ni qad ji'tukum bi aya, na zo muku da wata aya, wata alama ta musamman, alamatun ala sidiki, alama bisa gaskiya ta. Wannan alama da na zo muku da ita, min rabbikum, daga Ubangijinku ne, daga mahalicinku ne. Hiya, ita ce, annini, wa fi qira'atin bil kasri inni, isi ina ban sai zama sabuwar magana. Ni aka luku zan dinga surantawa, usawwiru, zan dinga surantawa. Ba aka lukun za ka fasara da cewa zan dinga halittawa ba, a'a, zan dinga kamantawa. Kai Malam Maina, da Allah, hoton alarma da kake ɗauka, kai ka halicce shi? Hoton ne. Kai mai al-irshad, hoton fadil Shek Muhammad Sani a Hajjin da kake ɗauka, kai ka halicce shi? A hotonsa kake ɗauka, da shauran duk wanda kake ɗaukan hotunansu. Ha na ga Annabi Isa ba halitta yake yi ba, kamantawa, kamar inuwa ce a kamo ta, ba shi da ma'anar hoton ba. To yana gaya wa bani Isra'ila, ni ga abin da zan maku, sai in gamanta maku. Min rabbikum, ga Ubangijinku, bi anni, wa bi qira'atin bil kasri idnaba, akhluqu ay usawwiru lakum, zan dinga gamanta gare ku, mina dini, daga laka. Sai in samo laka ta ƙasa, ka hayatul ɗayr, sai in yi shi kamar tsuntsu. Ha yanzu ka samu wanda ya iya drawing ɗin jemage, ya samu laka, in ya zaga gaban jemagen, ko akuya ma, ko saniya, ha, ko gaza, ko ma ɗan adam ɗin ne, wani sai ya yi shi, sai ka gan shi kamar mutum, amma ya sa mai rai mana, a gaisa da shi, ina kwana, je lafiya, waye ga je daga Sakaba, kai wane shi? Babu. Ba mahalici sai Allah, ba mai rayarwa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah. Mutanen Sakaba sun daɗe da wannan imani, mun daɗe, iyayenmu sun gaya mana, kakanninmu sun gaya mana. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya muku albarka. Sakabawa, Allah ya muku albarka. Ay mislu suratul suratihi, kwatankwacin kamannin tsuntsun haka zan yi. Falkab da ya ce ka ismu mafa'ulin, ismi ne na mafa'ulin bihi. Ma nufika fihi fa an bugu fihi, afwan, sai in yi busa a ciki wannan tsuntsun da na kamanta, sai yi fu kafi fa yakun ɗairan, a ganin idan mutane sai zama tsuntsu. Wannan ba aya ba ce? Wannan baya gaskantar da mu mu ƙara imani ji annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzan Allah ne? Eh, mun ƙaru, alhamdulillah. Wa fi qira'atin da'iran, tashi, yana mai tashi sama. Amma wannan bi idnillah, da yardar Allah ne, bi iradatihi, da nufin Allah ne, ba nufi na ban ji annabi Isa, ba ganin dama ta ba, ba kirkirowa ta ba, ba iyawa ta ba, ba ilimi na ba, ba ƙarfi na ba. Fa yaqulu lahum al-khumash, sai musu jemage, li'annahu akmalu dair, domin ya fi shauran tsuntsaye cika halkan ga halitta. Jemage na daga cikin wani abu mamaki da Allah ya mai. Jemage na ɗaukar ciki kamar mutum, Jemage na al'ada, haila, kamar mutum. Jemage na da nono kamar mutum. Jemage na yaye kamar mutum. Jemage na goyo irin goyon mata mutane. Don Allah ya wa jemage irin wannan. Ina ne? Ha? Fayagun fakana ya ɗiru, sai zan yana tashi, wa hum yanzuruna, suna kallo. Fa idza gaba an ayunihim, in yayi nisa a can sama, ya ɓuya ba sa iya ganin sa, sakata mayitan, sai faɗo, dama laka ce. Amma iya ganin su suna ganin shi tsuntsu ne, amma in ya je jan faɗuwa sai faɗi laka. Allahu akbar. Wa ubru laka maha, kuma zan dinga warkar da makaho, allazi wulida a'ama, wanda an ka haife shi yana makaho. To na yi addu'a, na shafi fuskarsa, sai Allah mai mai da ganin. Wannan Annabi Isa alaihi salam yana karantar da Bani Isra'ila irin mu'ujizozi da Allah bai wa Annabi Isa alaihi salam, da daraja da ilimi da ɗaukaka da Allah ya bai wa Annabi Isa alaihi salam. Wal abaras, da wanda an ka halitta yana da baras. Kun san baras ko? Kuturta mai tabbare tabbare, sai jikin mutum ya jawo ciki, ko a ciki ko a baya ko a wani wuri dai na jikinsa, kafin ta kai ga ta yanyanke yatsu. To shi Annabi Isa alaihi salam abin da yake yi, da ya yi addu'a, wannan baras sai ta warke, sai mutum ya goma lafiya kalau garau. Ha? Wa khasahuma bizikri, ya keɓe makanta a nan da barar a nan a ambato, la'annahuma, domin su da'un, ha? Da'un me? Da'a aya, su ne mafi rashin lafiyar da ido ke iya gani. Makaho sai an gaya ma an ga gan shi, a kuturu sai an gaya ma an ga gan shi. Wa kana basuhu, ai ko Annabi Isa ya kasance fi zamanin ɗibbi, a zamanin da 'yan tsubbu suke ci. Allah gani, Allahu akbar, Allahu akbar. A wannan zamani kasuwar 'yan tsubbu ita ce take ci a duniya. To sai ga aiko Annabi Isa alaihi salam da waɗannan mu'ujizozi, to a yi gasa, su ma su kwaɓa laka su je ba zama lakar da zan tsuntsu ba, su ce su ma masana ba ne 'yan tsubbin, sun iya? A'a. Za su iya? A'a. A to shi kenan, ba sun ce su ma suna da magani ba, to su warkar da makaho su mai da shi mai gani. Sun yi? A'a. Za su iya? A'a. An kada su. Mace to shi kenan, ba sun ce su ma suna da magani ba, su warkar da kuturu, yatsu su dawo zara zara. Sun yi? A'a. Za su iya? A'a. Annabi Isa ba ƙarfinsu. Wannan me yake nuna mana? Yana nuna mamu cewa Annabi Isa alaihi salam annabin Allah ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Allah ƙara aminci gare shi. A huyar mauta, kuma zan dinga rayar da mamatu, abin nan matattu, bi izinin da yardar Allah. Karrarahu, ya maimaita shi a nan nafai don ya kore wahamul uluhiyya fihi, don a kore wahamin rashin fahimta, kara ɗauka cewa Annabi Isa alaihi salam yana halitta ko yana rayarwa. Fahaya hazir, Annabi Isa ya addu'a, sai wani mai suna Adir da ya zo kabarinsa, shi Annabi Isa ya zo kabarin Adir ya yi addu'a, sai Allah ya tashi Adir siddiƙan lahu, yana mai imani da Annabi Isa alaihi salam. Allahu akbar. Su tashi Azir bayan addu'a, sai Azir ya tashi, suka yi ta hira da Annabi Isa a idan Bani Isra'ila. Sa'an nan Azir Allah ya karɓi ransa na biyu, ya koma ya mutu. To su ma su yi a yadda za su yi, su yi, ba takara ake ba. A gani ga da Allah da wanda yake da gidan mai, kullum sai ya cinikin miliyan 10, ya ce yau ko kobo ba a yi ba, ce miliyan, ya biliyan 10, bi ne ashe ba mi ba. To don Allah, da mai sayan gautan ₦5 a yi gasa, gasar za ta yiwu? Annabi Isa annabin Allah ne, ya fi ƙarfin Bani Isra'ila kafirai. Kuna fahimta ko? Ina ce, ina ne? Ha wa bani eh ban gani ba. Na wa bani ajuz, ɗan tsohuwa, shi Azur ɗin. Fa'ash ha wa bani ashir, wato ɗan Ashir, shi Azur ɗin. Fa'ashu, suka rayu, wa wulida lahum, har aka yi musu, aka haifar musu ‘ya'ya. Wa Samu bin Nuh, da Samu ɗan Nuhu. Wa mata fil hal, shi Sam bai daɗe ba, nan take mutu. Bayan Annabi Isa ya yi addu'a, Sam ya tashi. Wa unabbi'ukum, zan ci gaba da baku labari, bima ta'kuluna, da abin da kuke ci. In ka ci abinci ka zo, za na Isa ya wani an ci masa, masa ka ci, ai yanzu nan ka gama da farfesun kaji. Baya wurin ba, ba unguwa ku ɗaya ba, ba gidan ku ɗaya ba, ba kicin ɗin ku ɗaya ba, ba ɗakin ku ɗaya ba. Ka ci abinci ka zo, amma ya baka labarin mai ka ci. Wannan annabta ne, Allah ne sanar da shi. Kuna fahimta ko? Fi biyutikum, a cikin gidajenku, bima lam u'ayinuhu, ga abin da ido na bai gane mun ba. Fakana ya kabir al-shakhas, Annabi Isa ya zan yana baiwa mutum labari, bima akalahu, da abin da mutum ya ci, wa bima ya akulu ba'd, da abin da mutum zai ci bayan haka. Abin da ka ci zai baka labari, abin da za ka ci zai baka labari. Wannan akwai ban mamaki. Ka ci abinci yanzu ba a wurin, ya baka labari, ya ce gobe kuma da kaza za ka fara karyawa, da rana kaza za ka ji gobe, da yamma kaza za ka ji gobe. Wannan abin ya fi ƙarfin 'yan tsubbu, ya fi ƙarfin 'yan tsafi. Annabta ce daga Allah. Na'am. Ha, an ji ba. Inna fi zalika, lallai ne cikin wannan abin da na gaya muku, almazkur, abin ambatan nan, la'aya, wallahi aya ce, lakum, a gare ku, fi in kuntum mu'minin, in kun kasance kuna muminai. Allah ka sa mu cikin muminai. Allah ka sa mu cikin muminai. Allah ka sa mu cikin muminai. Na ga al-irshad, shirya daga Allah, ya zo ya yi wata siginal, na fahimce shi. To mun aje a nan, insha Allah da barka ta'ala. Gobe kuma za mu shiga fiqihu da yardar Allah. Ina muku addu'a fatan alkhairi.
Allah ba ku lada, Allah saka muku da alkhairi, Allah ƙara muku imani, Allah warkar da marasa lafiya cikinku, waɗanda rayuwa kuma aka samu jarrabawa, Allah ka yaye, Allah ka yaye, Allah ka yaye, Allah ka baiwa kowa abin da zai ciyar da iyalansa cikin sauƙi, cikin daraja, cikin mutunci. Allah ba ku lada. Na gode ƙwarai. Wannan unguwa da ake kiran Tarafin Fa, Allah ka ba shi ikon gamawa, Allah ka ba shi ikon gamawa, Allah ka ba shi ikon gamawa, Allah ka hana shaidan daƙirar da shi, kuma Allah ka gina mai gida aljanna. Duniyar kuma Allah ka ƙara mai ni'ima a cikinta, Allah ka ƙara mai ni'ima a cikinta, Allah ka ƙara mai ni'ima a cikinta. Ko kuma mutanen unguwa, wannan Rafin Fa, Kwanan Shagari, Allah taimake ku, Allah taimake ku, Allah taimake ku. To mun aje a nan insha Allah sai gobe.